Za su riƙa cewa man ba asana min marqadina, mummune su ce haza ma wa adar rahman wa saddaqal mursaluna. To lannan zai miƙe iya malaha malaha.
يومئذ تحدث أخبارها.
Yawma izin, a wannan rana, tuhaddisu akbaraha. Wata rana ma'aiki na kihingide alaihi salatu wassalamu, sai ya ja wannan aya, sai ta ya zauna, ya ce atadari ma akbaraha? Kun san menene akbaraha? Kun san menene akbaraha? Sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah dai da annabi suka sani kadai. Sai ya ce turannan ƙasa za ta ba da labarin abin duk da aka yi a bayanta kaf. Tuhaddisu akbaraha kenan. Eh, tukbiru za ta ba da labari bima amila alaiha min khairin wa sharri. Duk abin da ke na alheri na nan sai ta faɗa. Amaraha, saboda Ubangiji ne ya umarci ƙasar da haka a ranan.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا.
A wannan rana jama'a za su fito a kabari, yan su hurhuna kenan, za su fito saboda tsayuwar hisabi, ashitatan mutafarriqina, a rarrabe. Wasu suna zuwa sai a yi ɓangaren dama da su, sai a ba su takardu a hannun dama. Kuma duk abin da aka hana ka, in ka hana cikin aikin Ubangiji kake. Musulunci malam, ai sai dai mu gode wa Allah. Allah sa mu kike kare, Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah sa mu gama lafiya. To lannan to haddisu akbaraha, yasa ake so ko masallaci kai ga za ka yi sallah, ka samu sallah a nan, to kuma an za ka yi sallah matsa can daga baya kai nafila. Adadin inda kai sujjada zai maka shaida gobe alkiyama. To haka kuma in kishiyar wannan fa kai, duk mu san abin da muke. Bature ma za a yi wani abu ya zo ya baza hoda abin da aka yi kaga gashi, balle ubangijin da ya halicci kowa. Ka taka ka tafi zina, ka tafi shan giya, ka tafi gulma, ya tafi kashe aure, ya tafi kaza. To haddisu akbaraha, lannan duk sai an ba da labarin abin duk da aka aikata a doron ƙasar nan. To Allah samu ga alheri.
بأن ربك أوحى لها.
Bi anna rabbaka, ai bi sababi anna rabbaka awhalaha, ai amaraha, saboda Ubangiji ne ya umarci ƙasar da haka a ranan.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا.
A wannan rana jama'a za su fito a kabari, yan su hurhuna kenan, za su fito saboda tsayuwar hisabi, ashitatan mutafarriqina, a rarrabe. Wasu suna zuwa sai a yi ɓangaren dama da su, sai a ba su takardu a hannun dama. Allah sa mu ne yan dama. Wasu suna fitowa sai a yi ɓangaren hagun da su, a ba su takardu a hannun hagun. Allah ka kiyashe mu.
ليروا أعمالهم.
Dan a nuna kowa aikinsa. Ka ji aikin kai kai ba na nema ba. Saboda haka duk abin da kai rannan zaka gani. Saboda haka in ka tsorata wani, kanka ka tsorata. Ka buzawa wani kura, kanka ka zubawa. Ka fatsawa wani ruwa, kanka ka fatsawa. Duk abin da kai ɗin nan wayo kai masa, abu kanka kai wa wayo. Saboda haka mu riƙa sanin wannan yan uwa. Kar mu ɗau rayuwar mu kawai in dai buƙata ka ta biya shikenan, kanka kaiwa. Dan Allah yake liyura wa amalahum, dan a nuna musu jaza'uhu, sakamakon su, imma aljanna imma wuta.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Wanda ya aikata aiki ko mun kankanta, ko mun kankantarsa na alkhairi, ko mun kankanta fa, Allah ya ce ya rahu, ay yara sawabuhu, rannan zai ga ladansa.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Wanda ya aikata aiki ko mun kankanta na sharri, daidai da ɗan jan kiyashi, ya rahu ya raja za'uhu, rannan zai ga sakayya. Wannan aya tana da ban tsoro. Khairan yara, sharran yara. Kai, Allah samu ga alheri. Ke yasa annabi ya ba mu hadisi, ya ce ittaqun nara walau bihi tamra. Mu yi ƙoƙari mu kare mu kanmu da shiga wutar Allah koda da tsagin dibino mu rinka sadaka. Wannan ya nuna mana yin sadaka yakan hana shiga azabar Allah. To ista'ara akai ma, ba yanzu wai ka je ka sayi dibino ka tsaga shi gida biyu ba. In ka gana aikin alheri, daure a yi da kai. Kwandala ce take bekawa beka taka, in wani ya ba da biyu kai ba da biyar, wannan ya ba da 100 kai ba da 200, wannan ya ba da 1000 kai ba da 10,000. Rige rige za a yi. Ah, fastabiqul khairat aina ma takunu yati bikum Allahu jami'a. Ku yi tsere akan da'a, inji Ubangiji. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. In baki ne yake maganar sulhu za a yi kaza, shiga a yi aikin lada kai. Gaba ce ke yi, saki jikinka a yi da kai, aikin Allah ne. Ko mun kankanta kaga ana buje ka, kila a nan za ku cika, za ka haɗu da yardar Ubangijinka. Lalime ake yi, Allah sa mu cikin yardaddansa. Haka in kaga abu mara kyau ko mun kankanta kar ka yadda.
Kar ka kai kanka cikin wannan. In ka ga masoyinka ma hana shi. Duk wanda kaga zai karɓi nasiha akan sabo ko wani abu mummuna ka masa, in ba zai karɓi nasiha ba imar addu'a, yan wantakar addinin kenan. Yasa kullum muke addu'a, duk wani bai bin mummunar hanya Allah ka shirya shi, mu kuma Allah ka kiyaye mu. To saboda haka Allah ya ce khairan yara sharran yara. Allah sa mu ga alkhairi.
Suratul Adiyati makkiyatun wa hiya 11 aya. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
Ga suratul Adiya, suratul Adiyati, sura ta 100 daidai cikin Alqur'ani. Makiya ce, tana da aya 11. Bismillahir rahmanir rahim. Gashi an ce makiya, kuma za ta ba mu labarin yaƙi. Sahabbai ku ba su yaƙi a Maka ba sai da aka je Madina aka yi ƙarfi. Allah ya ce to an ba ku izini ku yaƙi wanda suka zalunce ku. To amma kuma me ake nuna a wannan aya za ta karantar da mu? A kwana cikin shiri. Eh, an gaya masa su shirya, ranar gumurzu za ta zo, kuma an nuna masa gumurzun. Saboda haka ya kamata mu ma mu sani cewa har gobe yaƙi yana nan, bai kau ba, har gobe iya nan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi, eh, mutane ba sa son mutuwa, Allah ba mu zaman lafiya. Ya faɗa a hadisi, yace nan gaba can ƙarshen duniya za mu gwabza da makiya, su ne Yahudawa. Bayan mun gabza za mu yi nasara. Sai bai Yahude ya ɓuya a bayan dutse, dutse ce zo musulmi ga sha bayana. Ya ɓuya a bayan bishiya, bishiyar te kirinka ta ce zo ga ba Yahude a bayana ya ɓuya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bishiya ɗaya ce za ta ɓoye Yahudawa. Yasa duk wannan abin da suke yin Allah da za mu yi galaba, tunda har gobe ai burin su bai cika ba ko? Eh, to saboda haka Annabi ya ce nan gaba za a yi haka. Eh, mu za mu gani, ƴaƴanmu ne, jikokinmu ne, abin da zai faru. Eh, to Allah sa mu ma mu shahadar. Eh, shahada iri iri ce. To Allah da ba mu labari da ya ce suratul Adiya. Bismillahir rahmanir rahim.
Wal adiyati dabha.
Allah ya ce ya rantse da dawakai masu gudu za su kai hari dangane da yaƙi. Rabahan shine tarbahu rabahan kenan, shine numfashinsa yana fidda sauti in ya sheka da gudu sai ka ji kut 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 a cikin doki. Doki ba ai yana da baiwa. Abdullahi dan Abbas ya ce a duk dabbar duniya ba mai wannan karar a cikin ta in ba dabba uku ba, daga kare sai dila sai doki. Dila ma tana yin wannan, kare ma yana yi. Ka tambayi mafarauta, ka san shari'a ta yarda da farauta, amma ba irin ta yanzu ba wacce za a je a kashe kashe a haɗa gaba, kuma duk musulmi ne kowa sai ka ji la ilaha illallah a bakinsa. Amma yanzu nan sai ka ga maza a kwance kuma. Eh, to farauta an yadda ka ilmantar da karanka ma. Qur'ani yace tu'allimuna hunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakana alaikum ko? Ka ilmantar da shi, kare kenan yana da baiwa, shi ma yana riƙe a hannunka haka, sai ga an tashi wani abin nan zomo ne ko kaza, ka sake shi da niyya da bismillah, to in ya kashe ma ya kawo aka halatta ma ka ci. Eh, to shi ma nan aka tashi wani abu, kowanne yana so ya ubangidansa gwaninta, anan sai ka ji wannan karan na tashi. Shari'a ta yadda ma aje kare ya mana gadi. Ka iya aje kare don ya maka kiwon dabbobi, zai iya. Ko su nawa ne aka masa ilimi, ko su 1000 ne, sai ya kai su gun ruwa, ya kai su gun ciyawa, ba zai yadda su higa na wani ba, ba zai yadda wani shigo cikin naka ba, kuma ya koro su a dawo gida. An yadda ka aje kare kuma domin farauta, amma haka kawai ba a kiwon kare domin sha'awa. In kana kiwon kare don sha'awa, to duk aikin lada an kai rabin ladan za a baka. Ana raba lada 100 100, kai naka 50 ne. An yi aikin alheri za a bada lada 10 10, kai naka 5 ne. To kana rasa rabi rabi, wata ran duma sai ka rasa, gara ka rabu da shi ya harkarsa.
Kwarai ƙwarai da gaske.
Eh, to Allah da ya ce wal adiyati dabahan, yana ramana rantsuwa da dawakai wanda za su kai hari tafiya ko dawowa cikin suna ƙara.
Falmuriyati qadha.
Bi hawa fir hakina iza sara fil arad. Eh, Allah ya ce na rantsuwa da muriyati qadha, masu kai hari cikin dare, suna motsa duwatsun nan da kofutansu cikin dare, sai ka gutana tashi. Kaje sahabbai mala cikin dare sun tafi daga la ilaha illallah. Dama sai an faɗa ku musulunta. In sun ce ba za su musulunta ba, a ce to ku ba da jizya ku zauna ƙarƙashin musulmi. Su ce ba su yadda ba, ko ku sun ba da jizyar ma sun yadda suna nan, sai kuma suke haɗa kai da wasu karna. Duk dai zance ne mai tsawo, iya nan malamai sun yi bayani. Ba haka kawai za a je a faɗa kafiri ba. Eh, musulunci ai bai yadda da ta'addanci ba. To in sun ki ta wannan hanyoyin kuma sai a aika goron yaƙin wannan. To sai a yi sammako cikin dare, sai a tafi a musu kwanton ɓauna. Kaje cikin dare sahabbai na can, yau mu mun ce dare mahutar bawa, na fulan ma mun daina.
Shafa'i da wutarin wani sai rana ta fito. Wani ya daina shafa'i, wani asuba sai gari ya waye. Kowa neman abinci, neman abinci, neman abinci, neman abinci. Ya kamata mu san abin da muke, an aiko mu da manufa, ya kamata mu tsaya kan ibadar Ubangiji. Sahaban Annabi kenan. Falmuriyati qadhan, ya ce ya rantse da masu kai hari cikin dare, suna tafi suna tada zuwa wuta da kofatansu, suna kyasta wuta kyastawa.
فالمغيرات صبحا.
Allah ya ce ya rantse da masu kai hari cikin asubashi, waqtu subhi bil ilgarati, suna kai hari cikin asuba da asuba. Maza Allah zai huɗu ba ya ce ba kashe 'ya'ya, babu kashe mata, babu ja da baya. In an shirya kuma sai a faɗi dabarun yaƙi. Alharbu kudi'a, yaƙi ɗan zamba ne, ɗan dabara ne. Da asuba, ka san ita asuba ta kowace rana lokaci ne mai tsadar gaske. Yasa ka ga ba a so mu riƙa makara da asuba. Eh, ba a son bacci da asuba. Ake a riƙa daurewa in ka zo sallar asuba kuma ka zauna har rana ta fito kana zaune a gun kana istighfari. Dan ba abin da ya wuce Allah iyo bawa gafara. To Allah ya ce mumine da asuba neman gafara suke. Wa bil asharihum yastaghfiruna. Allah ka gafarta mana. Eh, yasa asuba, yasa ga komun bazara asuba ta ai zaka ji sanyi ya lumfasa. Ka ji sanyi. Asuba lokaci ne mai tsada, ƴan uwa musulmi. Mu riƙa tahi cikin asubahi. Shiran nan mu daina yin doguwa muna cutar da kanmu. Ka yi sallar asuba a isha'i, maimakon ka je can a kafa hira, ka je can sai ka ji gidan rediyo an kulle, ka je can, ka je ka dan kwanta bacci ka farka da wuri. Kai wani aikin ka na alkhairi kai ma, ai kowa na son ci gaba, duniyar mu da lahirar mu. To sai mu duka daurewa muna kyankyasa ƙofar nan ta Ubangiji, tana nan a buɗe ga masu tambaya. Saboda haka kullun kaga addu'a ba a wasa da ita. Ya zaga ko karatun nan kullum muka tashi ba ma addu'a gajeriya. Eh, saboda muna neman muwafaka. Eh, to saboda haka a lokacin asubahi ko kafaran nan kaje sun je sun kai bama bamai sun zuba inda ake ba mu labarin yaƙe-yaƙen nan, da asuba suke kaiwa. Ai lokaci ne wanda da wahala ka tafi baka yi nasara ba. To Allah ya ce yana rantsuwa masu kai hari cikin asubahi.
فأثرن به نقعا.
Fa asarna hayyajana bihi, sai su motsa ƙura na ka'an motsawa bihi da wannan harin nasa tsakanin makiya.
فوسطن به جمعا.
Bayan sun motsa ƙura mai tsanani, Allah ya ce fa wasaɗana bihi, sai su shiga tsakiyar ƙura. Kaji ɗin kundin balafa. Sai an je an tadda wani fili za a yi mabaraza ko tsakanin duwatsu, sai wasu su dabara su kewayo, sai kawai su heka da gudu su haɗa ƙura. Sai an daina ganin juna, sai wasu kuma su shiga ƙurar ba dan a fito ba, a haɗu da kafirai tsakiyar ƙura a yamutsa a wuce lahira, a can a san kowa me ya kai shi. Kaji bayan Allah, su shahada suke nema akan la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shahada. Allah ya sa mu shahadar mu ma. Eh, bacan babbar tafi ƙarfin mu, dan muna da rauni, sai dai mu samu ta kan gado. Maza Allah ce wanda ciwon ciki imurɗe shi imutu za a ba shi shahada. Barayi suka hauro kuɗi gidanka, suka hauro gidanka suka ce kawo kuɗi ko ranka. In suka ka shahada ce. A tare ka da matarka a ce za a yi mata faɗe, ka ce ba a isa ba. Da za a kashe ka domin wannan kai shahada, in ji ma'aiki. Matarka sai ta zo haihuwa sai kwana ya ƙare, sabil wulada kenan, ita ma shahada ce. To irin wannan shahadodin suna da yawa. Amma waccan babbar fito na fito, ai sai an shirya ko? Eh. To kaji Allah ya ce masu kai shiga tsakiyar ƙura su haɗu da makiya.
إن الإنسان لربه لكنود.
To wannan manyan rantsuwa da aka yi guda uku ga jawabul ƙasama. Allah ya ce innal insana, lalle al insan, al kafir kenan ji wasu malamai. Li rabbihi lakanud, mai tsananin butulci ne da kuma kafircewa da ni'imar da Allah ya mar. Allah ya masa ni'imomi baya gode wa ni'imar Allah.
وإنه على ذلك لشهيد.
Kuma shi ma akan kafircinsa ko butulcin la shahidun, ya shahadu ala nafsihi, yana shaida akan kansa. Me yake nuna haka? Aikinsa. Aikinsa. Me Allah ya to za a kafirce masa? Ga tambaya, ma dan yi tambaya ma misali. Dare izo aka nutsu, waye ka daren? Rana ta fito kuka fita nema, ta wace ce? Waye ba ku in kun fita? Kun da lafiya, waye da da ku lafiya? Ƙasar da ake tsalle-tsalle a kanta ta waye? Saman nan waye riƙe ta? Ruwan da muke sha mu rayu da iskar da muke shiƙa ta waye? To laifin me yayi? Mu da shi ai sai godiya. Ni'imomin Allah ba za mu yi ƙirga su ba. Mu da Allah sai godiya. Shi yasa ya ce zai shaida ranar alkiyama ko akan kansa mai shaida ne.
وإنه لحب الخير لشديد.
Kuma dangane da san alkhairi, Allah ya girmama dukiya ya kira ta alkhairi, domin malamai suka ce abin da ake nufi da alkhairi a nan almalu. Dangane da san dukiya la shadidu, mai tsananin san dukiya ne, fa yi bakul, kuma yana rowa, ya kasa cire haƙƙin Allah, ya kasa abin da Allah ya ce a yi. Sai Allah ya ce:
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Ba shi da masaniya ne sanda za mu tone abin da ke cikin ramin kabaruruwa.
وحصل ما في الصدور.
Kuma mu fayyace mu bayyana abin da ƙirji ɓoye na kafirci da imani da munafurci. Za a tone gaskiya fa. Kaji Allah ya kira zuciya kamar wani akwatu, za a zazzage shi nan. Fasila ma fi sudur, ai ta take bai dan adam umarni ko Allah samu ƙarfin zuciyar mu.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Lalle ubangijinsu dangane da su mai ba su labari masani ne da abin da suke, zai ba su labari, fa yajazihim ala kufrihim, kuma zai saka musu akan kafircin su.
سورة القارعة مكية وهي 10 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Yace inna rabbahum bihim yawma izal lakabir. Kaga wannan aya, mu yi tunani akan ta.
Na'am.
Ma'anarta wa huwa ta'ala kabirun da'im, li'annahu yawmul mujazati. Zai ba mu labarin duk abin da kowa ya kuma zai saka gwargwadon aikin kowa. To Allah samu ga alkhairi da nan. Allah kai mana sutura, Allah kai mana afuwa. Allahumma asturna bisturkal jamil, Allahumma innaka afuwun karimu tuhibbul afwa fa'fu anna. Suratul Qari'a, sura ta 101 Qur'ani, tana da ayoyi guda 10, makiya ce. Bismillahir
القارعة ما القارعة.
To ƴan uwa musulmi, mu riƙa sauraron waɗannan ayoyi. Allah ya ce alƙari'a, mai ƙwanƙwasa. Wa ma adraka mal qari'a.
وما أدراك ما القارعة.
Alƙari'a, mai ƙwanƙwasa. Mal qari'a, wacce ce mai ƙwanƙwasa? Tahwilin li sha'aniha. Sai Allah ya ce wa ma adraka mal qari'a, me ya sanar da kai wacce ake ce mata mai ƙwanƙwasa? Ɗaya kenan daga sunan alkiyama, sunayenta kowanne kuma ya dace da ita. Yasa aka ce yawmal haqati, yawmut tagabuni, yawmal qari'ati, ba haka ba ne? Yawmut tubla sarair, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Allah kai ma sa'a. An ce mata mai kwankwasa, tana kwankwasa zuciya ne da tsorace tsorace.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Allah ya ce ranar mutane za su kasance kalfarashil mabasus, kamar fara ta zo ta dankare kan wani reshe, a girgiza reshen sai far kowace ta kama gabanta, ba ruwanta da kowace, ta kanta take ta samu tsira. To haka za a girgiza samu huto ka annahun jira don muntashir. Lannan za ka tashi ba ruwanka da kowa. Za mu miƙe a kabari. Allah zai ce mala'iku ta'alau ilayya ana malikud dayyan, ku kira su sanga mai kira. Za mu dohi taron mahashar. Lannan ne Allah ya ce muhdiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Ai Allah ya kai ma sa'a. To Allah ya ce rannan mutane za su kasance kal farahil babasus.
وتكون الجبال كالإهن المنفوش.
Bayan mutane sun tashi sun haɗu guri ɗaya, an yamutse an matsatsa, to ba ɗan adam mai rauni ba. Allah ya ce ƙwanƙwashe ƙwanƙwashen alƙiyaman nan rannan ya kai ga duwatsu ma. Wata kunul jibal, dutse zai kasance kal ihnil manfush, kamar auduga wata aka cire ƙwallon kawai saura tarin zara. Iska ta zo mai ƙarfi ta riƙa eba shi tana jefa shi, haka dutse zai cire daga inda yake bar ƙasa, ya tashi sama yana yau kamar atafa, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya ya ce watar jibalu tahsibuha jamidatan wa hiya. Allahu akbar.
فأما من ثقلت موازينه.
To ga inda muke jin tsoro yan uwa, inda muke so mu je a sa'a kenan. Ah, to an halicce ka, ka zauna cikin mahaifiyarka, ka fito lafiya, ka gama rayuwar duniya, an aiko maka annabi da alqur'ani da manzo, ga su muna tare da su. An gama rayuwar duniya kuma an tafi kabari, an gama zaman kabari an fito farfajiyar alkiyama. Allah sarkin daidai, da abin da aka gaya ma gashi ka ganshi gaske ne. Mai karyata kiyaman maran nan gashi a cikin ta. To ana auna aiki, ga layi ya zo kanka yanzu, saura abu biyu: in ma kai hannun dama ka tafi aljanna dindindin, in ma a kora ka hagun wuta dindindin. Ga aiki je ka kawo, mai kyau kai mara kyau kai ka sani. Ai ko a nan duniya mutumin kirki ya san hi mutumin kirkin ne, mutumin banza ya san hi na banzan ne. To amma ana so lalle mu zauna bainal khawf wa raja, kar kai yaqini kai ga kanan ba matsala. Kai dai tsaya tsaka tsakiya.
Inda ake so ka yi imani Allah mai rahama ne, sai lokacin da tafiya ta zo, to sai ka haɗu da rahamar tasa. To an zo za a auna aiki, a nan za a yi yattin kyafa, duk abin da kai kanka gashi nan, kai ranyara shan ranyara, to a nan za a ganta. Yasa yake fa amma man saqulat mawazinuhu bi an raja'at hasanatihi ala sayyi'atihi, ya zama cewa mummunan aiki ya zama shine kaɗan, kyakkyawa ya rinjaye mummuna, to wannan mumini kenan ko? Mumini kenan. Kaga nan an ce ma'auni ɗaya, wata ayar kuma ta ce ma'aunai. Wa nara'ul mawazin al-qist al-yawm al-qiyamati. Mawazin Allah ya ce ma'aunai. Kaga kila gun sallar ka daban, gun azumin ka daban, gun kazan ka daban, yasa jama'a mu riƙa kyautatawa. Kuma ai mu'amala mai kyau tare da jama'a. Saboda a lokacin wannan in aka auna aikin ka sai ya zama kyakkyawa ya rinjaye mummuna.
Fa huwa fi ishatin radiya.
Wannan bawan Allah fa huwa fi ishatin radiya fil jannati kenan. Ya shiga cikin aljanna, ya shiga rayuwa yardaddiya, ya haɗu da gafarar Ubangiji. Allah sa mai muwafuka da haka.
Wa amma man khaffat mawazinuhu.
Amma aka auna aikinka sai ya zama khaffat mawazinuhu. Kaji mala, ma'anarsa bi an rajahat sayyi'atihi ala hasanatihi, mummuna ya tari tuli ya ja mai kyan. To ai akwai wanda kayan ma ba za a auna ba. Baka ji an tahi alkiyama za a yi sahu uku ba? Wancan sahu minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihina, a ce su hige aljanna bi gairi hisabi. To annabi dama me za a bashi takarda? To kai ma in ka bi Allah ka bi manzan Allah, al'ummar annabi an tabbatar mana da haka, wa man yudi illaha wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihina. Allah sa mu higa tare. Wancan sahu kuma manya-manyan kafiran wayannan, sai Allah ya ce akan a kora su jahannama. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana, aikin ma ba za a auna ba. Sai a zo sahun tsakiya ce wa mutazir yawma ayyuhal mujrimuna, masu laifi sai ku ware. To shi kansa mai laifin ya san mai laifi ne, kamar taro ne a ce iya mai jan riga ya can, iya mai fara'i nan. To sai aka zo auna aiki. Ke sa annabi ya ce sahabbai, kun san wane ne muflisi? Sai suka ce wanda bai da kuɗi. Ya ce a'a, wanda a duniya ya zauna yayi azumi, yayi zakka, yayi zumunci, yayi aikin haji, amma ina ya zubar da jinin wannan, ya sa an kashe wannan, ya danne haƙƙin wannan, ya ciji wannan, ya zagi wannan, ya ci naman wannan, ya yi da wannan. Ran kiyama sai a zo a kewaye shi da su, ba abin da za a biya sai aikin da ya je da shi. Tun ana iban sallah ta kare, azumin sa ya kare, sadakarsa ta kare, sai a zo ga ba a gama biyan jama'a ba, ga aiki mai kyau ya kare. Sai a ce to abin da za a yi, a ebo zunubin su a zuba masa. To wannan shine zai tafi matsiyaci gobe kiyama. Allah ka kiyaye musulmi da wannan mummunan hanya. To sai Allah yake ba mu labarin wannan, kuma sai ya zama an auna aiki, amma aiki sai ya zama mummuna ne ya rinjaye.
Fa ummuhu hawiya.
Fa ummuhu, fa maskanahu kenan. Matabbata mazauna gare shi hawiya ita ce babarsa. In an ce ummuhu hawiya, uwarsa ce hawiya, to ka kalli yaya uwa take da ɗan jaririnta, suna rabuwa? Ko bacci ake ta farka ta jawo shi ta ba muke jikinta. To an ce mata hawiya li annan nasa ya hauna ilaiha. Allah ka kiyashe mu.
Wa ma adraka ma hiya.
Me ya sanar da kai wannan wuta hawiya ɗaya kenan daga sunan jahannama?
Narun hamiya.
Narun hamiya. Shadidatul hararati kenan. Wuta ce mai tsananin zafi. Allah sa ba za mu ganta ba.
Suratul Takasuri makkiyatun wa hiya 8 ayat. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
Ga suratul Takasir, sura ta 102 a cikin Alkur'ani, tana da aya guda 8. Makiya ce. Akwai hadisin manzon Allah. Ya ce wanda ya karanta suratul Takasir kamar ya karanta aya 1000 ta Alkur'ani. Sai masu karatun Qur'ani sai a dage. Duk mai karatun Qur'ani ya ci riba zuwa duniya, kuma a yi domin Allah, kuma a yi ƙoƙarin gane ma'anarsa, a yi aiki. To Allah sa Qur'ani ya cece mu gobe alkiyama. Suratul Takasir. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhaakumut takasur.
Kaji humala. Mu dage ƴaƴan mu su riƙa karatun Alkur'ani, matan mu su riƙa yi, mu ma mu dinga yi, mu yi ƙoƙarin aiki kuma da shi. Alhaakumut takasuru. Allah ya ce yanzu at-takasuru, at-tafakur kenan bil amwali wal auladi war rijal. Alfahari da tarin dukiya da tarin ƴaƴa da tarin jama'a shine ishigaltar da ku an da'atillahi wa sayi wa Allah da'a. Wannan ne ya ebe ku kuka rude, ba ku tsaya kun wa ubangijin ku da'a da gaɓoɓi da kiran da aka yi muku ba.
Hatta zurtumul maqabir.
Har kuka ziyarci kabari, bi an muntum fadafintum fiha, aka binne ku. Kaji wannan ya nuna mana zurtum ko?
Kuna ziyara kabari, ziyara ake zuwa. Wannan ya nuna alkiyama gaskiya ce. Duk wanda ya je kabari ziyara ya je zai fito. Eh, hide shine farkon masauki dai na lahira. Eh, ta Allah ya ce yanzu har kuka ziyarci kabari aka binne ku kuna burace buracen duniya.
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
Allah ya ce kalla, tsawa gare ku, saufa ta'lamun, da sannu za ku sani. Summa kalla saufa ta'lamuna, saufa aqibatu tafakur kenan inda nazai ka san ƙarshen alfahari da tarin dukiya lokacin da aka zo cire rai. Summa fil kabari, sannan in an shiga kabari mutum zai gane laifinsa. Idan duniya ta rudi mutum, shi kawai kullum a nema ake, duk wani abu na alheri kuma an yanke ba za a yi ba, ba a zakka, ba a zumunci, ba a sallah kan lokaci, shagalce shagalce da kalle kallon banza shine ya ruɗe mutum, ba shi da halal ba shi da haram, duk abin da ya ga dama ya ci, sanda ya ga dama ya kwanta, sanda ya ga dama ya tashi. To wannan in wannan ta ruɗi mutum yana abin da ya ga dama har mutuwa ta zo, Allah yake sun makalla saufa ta'lamuna, ko ba haka ba ne? Sa'an nan kwa sani fil kabari, a cikin kabari, saboda annabi ya tabbatar a hadisai da yawa akwai tambayar kabari, kamar yadda wasu suke inkari, to ya tabbata akwai hadisin annabi in mutum an kai shi kabari an binne. Yasa ake so in mutum ya mutu mu riƙa zuwa bayan Allah, radda kai ma ka mutu sai ka ga titi ya cika za a ma sallah. To wannan taron da muka yi da yawa yana nuna kai mutumin kirki ne, ceton da muka nema ma Allah zai karɓa. Eh, to saboda haka idan an ɗauke ka an kai ka kabari kuma la ilaha illallah Muhammad rasulullah, aka binne ka maka taso, an ce takun takalman ma sai ka ji su. Yasa ake so in an binne mutum a zauna a masa addu'a gwargwadon yadda za a feɗe raƙumi a raba nama bayan an soke shi. Yasa ake so a yawaita bayan Allah addu'a, wanda suka mutu mai ta tuna muna musu du'a za ta same su. Eh, to shine a lokacin mala'iku biyu za su shigo, in ji ma'aiki, suna zuwa za su ma tambaya. In sun ce tashi ya kai bawan Allah, kum ya Abdullah, sai ce man rabbuka, wane ne Ubangijinka? In Allah ka bauta shi kadai sai ka ba su jawabi, in ka haɗa shi da wani kuma rannan dole ka ruɗe. Wa ma dinuka, menene addininka? In musulunci ka bautatawa, sallah biyar cikakkiya da nafilfili, azumin Ramadana na taɗawu'i, kayi zakka, kayi sadaka, kayi zumunci, kayi aikin hajji, ka zauna da makota lafiya, kayi biyayya ga iyayenka, kayi mu'amala mai kyau da mutane. Annabi ya ce la'anna dina al-mu'amala, wanda bai da mu'amala ba shi da addini. Saboda haka a zamanin wannan, tunda musulunci kai bauta tsakaninka da Allah ba ya kai ba, sai Allah ya maka taimako, sai ka ba su amsa, sai ka ce musulunci shine addininka, ka yarda da la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi, kuma ta ma aiki nan kenan, dan zaka samu tsira. Sai ka ba su jawabi dalla dalla. In ko ba musulunci ka bautawa ba, tsaya kai bautar gidaje, bautar motoci, bautar mata, bautar ciki da azzakari kai, a haka ne mana. To in bauta Allah kai, Allah ya faɗa a Qur'ani tun daga duniya ke sabbitillahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya. Saboda haka sai a baka muwafuka duniyarka da lahira. In ko baka bautawa Allah shi kaɗai ba, baka tsaya kayi aiki mai kyau ɗin nan ba, to in ya zamanto baka da wannan, ko ka je can jawabi ba zai yi ba. Ba wa iza matal abd ba, ko mai mutum ya haddace kuma duka zai ci. Sai zabaniyawa ko ba kyau. Eh, to shi yasa Allah ka amince mana lokacin tambayar mu a kabari. Allah sa ma ba za a yi mana ba.
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
Kalla saufa ta'lamuna. Allah ya ce kalla saufa ta'lamuna. Sa'an nan za ku san gaskiya lokacin ƙarshen alfahari, lokacin cirarre, sannan kwa sani lokacin shiga kabari.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Kalla haƙƙan gaskiya ne, lau ta'lamuna, da kun sani, da kuna da sani ilimi ne yaqini, ilma yaqinan aqibatu tafakuri, yaya ƙarshen alfahari zai zama da shigalce shigalcen duniya, da ba ku ruɗu da shi ba.
لترون الجحيم.
Da kun ga wutar jahannama. Ka san mumini zai sabo sai hangi Allah ya hana. Eh, ai su mamunan suna sha'awar abin da ba kyan, amma sai su tuna Allah, sai su kau da kai, su danne wa zuciyarsu su karfinta, su ce ba za a yi ba. Allah ya ce
ثم لترونها عين اليقين.
Takidi kenan, sannan za ku ganta gani ne yaƙini. Wato ran alkiyama duk dan wuta sai an nuna mar an gora tashi, ƙarya ce ko gaskiya a kora shi. Dan aljanna sai ya ga aljanna, ya ga wutar kai, sannan a tsiratar da shi. Fa mun zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Allah samu rabauta.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Sa'an nan za a tambaye ku, ku bayi, ni'imomin da Allah ya yi mana gaba ɗayansu kaf. Haji mala, yau mai izin kenan. Lannan za mu ga wannan komai. Ni'imomin da Allah ya yi mana ku suna da yawa. Farko ga ni'imar musulunci da Allah ya ka musulmi, ya kai ƙoƙari da'o'in da aka ce a yi ayi da kai. Sannan ga ni'ima ta halittar taka tukunna ka bai Allah aka halicce ka. Da sauran abubuwa na Ubangiji da ya mana, Allah mun gode maka. Allah kuma ka ba mu ikon yi da'a da waɗannan gaɓoɓi da ka ba mu. Abubuwa na daɗi da aka ba mu na ni'imomin duniya, farko a sihhati lafiya, wal farak da samun dama, wal amni da aminci, ka zauna lafiya, ka fita ka dawo lafiya, ka fita ka dawo lafiya. Wannan ba alheri ba ne? Wal mud'im wal mushrab, ga abin da za a ci a sha, wa gaira zalika, da wayannan ni'imomin Allah ma cayi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za mu iya kididdige ta ba. To duk bashi muke ci, ya za mu mu biya bashi? Sai mun wa Allah da'a, mun wa manzon Allah. Eh, sai an bi dokokin Ubangiji, an wa annabi biyayya. To in mun je sai Allah ce ga aljanna. Dama annabi ya ce ɗayan ku ba zai shiga aljanna dan aikinsa ba, ko da kai ice ko da ni. To Allah ya ba mu aljanna domin falalarsa. Allah ya taimake mu akan daidai.
سورة العصر مكية وهي ثلاث آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga suratul asri, sura ta 103 a cikin Alkur'ani. Alkur'ani, Allah sa ya cece mu. Tana da ayoyi kuma ƙwaya uku. Wannan babbar sura ce. Bismillahir rahmanir rahim.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Wal asri, Allah ya ce na rantse da zamani. Addahar kenan, zamani. Aw ma ba'da zawali ila gurubi aw salatul asr. Ko ku Allah ya rantse da sanda rana ta zo nan, abin da ya gaba gaba ɗaya. Ko ku Allah ya rantse da lokacin sallar la'asar. Allah da ya ce ya rantse da zamani, duk dai zamanin ne aiko. Eh, Allah ku shine zamani. Da ya wannan babban rantsuwa ya kira hankalinmu mu nutsu mu saurari maganar gaba, sai ya ce innal insana, lalle jinsin mutum, lafi kusurin, yana cikin asara, fi tijaratihi, a kasuwancinsa. Zirga-zirgar da ake a cikin asara ake in ba ba hankali ba. Abin da yasa aka ce kana cikin asara, tun daga ran da ka balaga a iya rubuta maka lada ko alhaki. To a abu bi muke rayuwa. In ma duk sanda aka tadda kai da safe da rana da daddare, a tafe a zaune, bacci marshin bacci, duk a yadda muke. In ma a cikin abin nan da kake Allah ya yarda da abin, in ma baya so kake yi. Kullum abu bi muke. In ma abin nan da muke Allah na so, in ma baya so. To in ka kula, rashin sanin muhimmancin lokaci, abubuwan da baya so a shi aka tafiyar da rayuwa, a shi rayuwar tafi tafiya. Ka zuba ido ka gani, ba mu san muhimmancin lokacin nan ba, shine babban ku arzikin mu. Kar ka yadda duk wata awa ta wuce ba tare da wani amfanin ka ba, duniyar ka da lahirar ka sun haɗu a ciki. Saboda haka ya ce innal insana lafi kusurin, sai ya ware wa'yanci ce ba sa cikin hasara, Allah ya sa mu cikin su.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Yace illal ladzina amanu, sai waɗannan da suka yi imani, wa amilis salihat, kuma suka yi aiki na ƙwarai, kyawawan aiki suka yi domin Allah, ba don riya ba, ba don neman suna ma, ba don su samu kaza ba, ba don su cimma wani buri nasu ba, sun bi ne saboda Allah ne ya ce a yi. To waɗannan fale su fi kusuranin, ba sa cikin hasara. Allah sa muna cikin wannan masu ɗaukar lokutan su a bisa alheri. Wata wasau a bisa ba'aruhum ba'aran kenan, suka yi junan su shahi zuwa shahi, bil haqqi, wasiya da gaskiya. Kaji malam, wato shine imani, kamar da'awar nan da muke wasiya ce, mai wa kanmu wa'azi, mai wa ƴaƴanmu, mai wa ƴan uwanmu musulmi. Kowa ma mai nasiha ne a musulunci. Eh, kowa mai nasiha ne. Saboda haka shi kamar wannan wata waso bil haqqi ne, wannan da'awar da ka gani, gyara kayanka ne, bai zama sauƙi maraba ba. Eh, na wa'azi ai ba ƙaramin aiki ba ne. Yasa annabi Luqmana, ko a ce Luqman ko, yana cewa ɗansa ya bunayya aqimus salata wanha anil munkar, sai ya ce wasbir alama asabaka. In dai zaka ce ayi kaza a bar kaza, to sai ka daure kuma. Wannan ya ce baka iya ba, wannan ya ce dan kaza kake, wannan ya ce kaza, saboda mutane ba wannan ne a gaban su ba. Sai ɗaiɗai cikin bayin Allah wadda za ka ga sun dage suna ƙaunar abin, za su taimaka da addu'a, za su taimaka da duk abin da ya dace. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri ala da'ati wa alal ma'asiya, kuma suka yi wasici da haƙuri akan yi wa Allah da'a, da haƙuri akan barin saba mara, da haƙuri akan in masifa ta same su. Dan su ne sun ice musu, to in ku sun zama haka, wa bashirus sabirina, Masu haƙuri a musu albishir da haƙuri. To Allah ba mu haƙurin mai amfani.
سورة الهمزة مكية وهي 9 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Suratul Humaza sura ce ta 104 a cikin Alƙur'ani. Tana da aya guda 9. Makiya ko madaniya ce. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah gane da mu ma'anoninta.
ويل لكل همزة لمزة.
Wailu kalimatu azabin awwadi fi jahannama. Kalma ce ta azaba ko wani kwari ne a jahannama. Jama'a kuna ji fa? Kwari ne wanda jahannaman ma neman tsari take da gun. Su wane ne za su ga ce li kulli humazatin lumaza. Kasirul hamzatu wal lamzati kenan. Wal lamza. Mai yawan kibce da yafice. Algibatu mai yawan giba. Amma nazalat, malamai sun ce wannan aya ta saka fi man kane ga tabun nabi wal mu'minuna, wanda suke yi da annabi da mummunai, sahaban annabi. Su wane ne suke da annabi da mummunai? Manyan kafarai ka Umayyah bin Khalaf wal Walid bin Mughira da irin su Asi dan Wa'ilu, su ne suke yi da manzon Allah da sahabbai. To amma ayar din mai ɗabi'a irin tasu shi ma ba zai tsira ba, sai dai in ya tuba. Kar ka yadda ka zama mai gulma, ka zama kai kullun aikin ka yi da mutane, ka ɗau maganar wannan ka kai gun wancan, ka kai gun wannan, ka kai gun wannan, ka raba wancan da wane, ka raba wane da wane. Zuba ido akan abin da jama'a suke yi. Na ga wani iya wuce kullun nan, ko ina yake zuwa, ina ruwanka da inda yake zuwa, kai ta kanka. Ba ruwanka da abin da wani yake. Na ga kullun ya wuce ta gurin nan, ba ruwanka da harkarsa, domin wannan yana daga cikin aibi. To saboda haka Allah ya ce li kulli humazatin lumaza. Ayat ta sauka kan wayancan kafirai, amma mu ma sai mu kiyaye Allah. To da ke kansu ta sauka sai Allah ya ɗauko sai haƙin magana ici.
الذي جمع مالا وعدده.
Alladhi jama'a bi tashdidi wa takfif, wanda ya tara dukiya ya kididdige ta saboda jujjuyawar zamani kuma baya zakka.
يحسب أن ماله أخلده.
Ya hasabu li jahalihi, shi a ganin sa saboda jahilcin sa anna maluhu akhlada. Allah ya ce yana ganin dukiya za ta dawamar da shi, la ya mutu, ba zai mutu ba.
كلا لينبذن في الحطمة.
Allah ya ce hakan wallahi tsawa gare shi, layin bazana fil hudama, zan jefa shi cikin wutar hudama wacce take gari ya gadan baya.
وما أدريك ما الحطمة.
Kai mai karanta Qur'ani ko masu saurara mu ɗin nan, Allah ya ce wa isanar da mu wutar hudama mai karye gadan baya, ɗaya kenan daga sunan jahannama.
نار الله الموقدة.
Wuta ce ta Ubangiji mai horuwa.
التي تطلع على الأفئدة.
Wacce take haɗawa ta gama da tsoka, ta gama da fata, ta gama da jijiya, ta ɗali'u alal afa'ida, sai ta tsinkaye zuciya.
إنها عليهم مؤصدة.
Bayan ta ƙona zuciya, innaha ita wannan wutar huɗama alaihim kan su kafiran musa ko musada ko a rufe take, in an kulle hayakinta ma baya fita.
في أمد ممددة.
A cikin ginshiki na bakin ƙarfi. Wuta ba kyau, lissa ba za mu ganta ba. Ranar alkiyama idan aka koro yan wuta an mai da su jibga jibga, jahannama mai za ta yi da ƙananan mutane irin na yanzu? Jahannama wasa ce? Baka ji Allah ya ce inna ha tarmi bi sharrin kal ƙasar? Jibga jibga za a mai da yan wuta, kaurin fata dan wuta ma tafiya mul 7 ce. Aljanna ma ai babba ai ni'imar ta kaji aka ce sai mun zama kamar Annabi Adamu yadda ya zo, sai an mai da kai zira'i 60 shi me ga kanan yadda zaka ji daɗi sosai ka more. To haka shi ma sai an kumbura shi ya zama fukekin kato saboda munin jahannama.
Subhanallah.
Sai a samu wani ainihin wato sunduki na bakin ƙarfe a rarake, sai a yi wayarin din azaba, sai a sa shi a ciki, a tohe can a tohe nan. Fi amadin mamaddada kenan, wadda shi ma Allah bai faɗa abin ba, ya ce sai wanda ya zo ya gani. Allah ka kiyashe mu.
سورة الفيل مكية وهي 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Anan ya kamata mu taka barki mai addu'a. Sai saboda ba yawan karatu ake so ba, a fahimta. Allah ya ganar da mu ma'anonin abin, Allah sa abin ya zama ya cece mu duniyar mu da lahirar mu. Saboda muna da lokaci tunda wannan kwanaki ne guda 10 masu albarka, wadda an umarce mu inda hali ma mai azumi. Annabi ya ce mai azumi rana Arfa, ya ce wanda ya azumi rana Arfa an kankane min zunubin wannan shekara da shekara mai zuwa, inji alaihi salatu wassalam. Kaga aka ce yau ana Arfa sai kai azumi in baka je can ba. Allah ya ba mu ikon zuwa mu je baɗi da ayi da mu ko? Eh, Saboda haka kuma Annabi yana faɗa cewa ba wasu kwanaki da Allah ke son bawa yayi aikin alheri fiye da waɗannan kwana 10, in ji manzon Allah. Saboda haka wannan kwana 10 jama'a, Allah da kansa ya ce fala tuzlimu fihinna anfusakum ko a wata aya, kar ku zalunci kanku. Ko yaushe Allah bai son sabo, amma a wannan tsakanin ya ce a kaurace wa laifuka. Saboda haka mu'mine na nan na aljanu, mummunan mutane, mala'ikun rahama, sun Allah ya yarda da lamarin, shi ya umarta a yi, sai mu mai da hankalin mu can. Alhazai suna ta tafiya, Allah ya kai da su lafiya, ya dawo da su lafiya. Saboda muna da masoya da dama ga sunan sun tafi, kuma mun ji tun a tafiya matsaloli, to Allah ya sa su da cikin sauƙi, Allah ya ba su tarin lada. Dama da aikin lada dole ka ga jarraba a cikin sa. To Ubangiji Allah ya sa mu cikin addu'o'in su, Allah ya yarda da lamarin mu, mu ma Allah ya kara mana san Allah da manzon Allah, Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. To za mu taka barki mai addu'a. Wani mutum yana wai tambaya dangane da mace ce wai aka yi mata saki uku, aure aka yi tun kanta tare ba su sadu ba, he mata saki uku, kuma wai ji abin ba laifi, dama irin dan bata ta din na aka yi yadda. To wai yanzu yaya? To a shari'a gaskiya ba auren, sai dai a haƙura. Tunda ya saki uku ba magana, he ya haƙura. Sai ya haƙuri mai addu'a. Ubangiji Allah ya ganar da mu dukkan abubuwa da muke so mu gane. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu, ƙasar mu Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Wannan sanyi Allah sa mu wuce shi lafiya. Haɗarurruka da muke ji da asarori Allah ka kiyaye. Kasuwancin nan namu na musulmi Allah ka raya kasuwancin mu. Wanda suke son gida Allah ka ba su, masu son aure Allah ya ba da mata salihai mummunai, masu son abin hawa Allah ya hore, wanda suke gidan haya Allah ya ba su na kansu, masu jari Allah ka ƙara jarin, wanda babu Allah ka hore, wanda ake bin su bashi Ubangiji Allah ka warware musu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka kare mu daga sharrin shedan. Allah ka shirye mu sallah kan lokacinta. Sai ku buɗe hannu mai addu'a. Ubangiji Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya shiryi ƴaƴan mu, Allah ya shiryi ziyarar mu, wannan gari namu Allah ya zuba albarka a ciki, Allah ya sauka mana da alheri duniya da lahira. Kumbura shi ya zama fukekin kato saboda munin jahannama.
Subhanallah.
Sai a samu wani ainihin wato sunduki na bakin ƙarfe a rarake, sai a yi wayarin din azaba, sai a sa shi a ciki, a toshe can a toshe na fi amadin mumaddada kenan, wanda shi ma Allah bai faɗa abin ba, ya ce sai wanda ya zo ya gani. Allah ka kiyaye mu.
سورة الفيل مكية وهي خمس آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Anan ya kamata mu taka barki mai addu'a. To ayi saboda ba yawan karatu ake so ba, a fahimta. Allah ya ganar da mu ma'anonin abin, Allah sa abin ya zama ya cece mu duniyar mu da lahirar mu. Saboda muna da lokaci, tunda wannan kwanaki ne guda 10 masu albarka, wanda an umarce mu inda hali ma mai azumi. Annabi ya ce mai azumi rana Arfa, ya ce wanda ya azumi rana Arfa an kankane min zunubin wannan shekara da shekara mai zuwa, in ji alaihi salatu wassalam. Kaga aka ce ana Arfa sai kai azumi in baka je can ba. Allah ya ba mu ikon zuwa mu je baɗi da ayi da mu ko? Saboda haka kuma Annabi yana faɗa cewa ba wasu kwanaki da Allah ke son bawa yayi aikin alheri fiye da waɗannan kwana 10, in ji manzon Allah. Saboda haka wannan kwana 10 jama'a, Allah da kansa ya ce fala tuzlimu fihinna anfusakum ko a wata aya, kar ku zalunci kanku. Ko yaushe Allah bai son sabo, amma a wannan tsakanin ya ce a kaurace wa laifuka. Saboda haka mu'mine na nan na aljanu, mummunan mutane, mala'ikun rahama, sun Allah ya yarda da lamarin, shi ya umarta a yi, sai mu mai da hankalin mu can. Alhazai suna ta tafiya, Allah ya kai da su lafiya, ya dawo da su lafiya. Saboda muna da masoya da dama ga sunan sun tafi, kuma mun ji tun a tafiya matsaloli, to Allah ya sa su da cikin sauƙi, Allah ya ba su tarin lada. Dama da aikin lada dole ka ga jarraba a cikin sa. To Ubangiji Allah ya sa mu cikin addu'o'in su, Allah ya yarda da lamarin mu, mu ma Allah ya kara mana san Allah da manzon Allah, Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. To za mu taka barki mai addu'a. Wani mutum yana wai tambaya dangane da mace ce wai aka yi mata saki uku, aure aka yi tun kanta tare ba su sadu ba, he mata saki uku, kuma wai ji abin ba laifi, dama irin dan bata ta din na aka yi yadda. To wai yanzu yaya? To a shari'a gaskiya ba auren, sai dai a haƙura. Tunda ya saki uku ba magana, he ya haƙura. Sai ya haƙuri mai addu'a. Ubangiji Allah ya ganar da mu dukkan abubuwa da muke so mu gane. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu, ƙasar mu Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Wannan sanyi Allah sa mu wuce shi lafiya. Haɗarurruka da muke ji da asarori Allah ka kiyaye. Kasuwancin nan namu na musulmi Allah ka raya kasuwancin mu. Wanda suke son gida Allah ka ba su, masu son aure Allah ya ba da mata salihai mummunai, masu son abin hawa Allah ya hore, wanda suke gidan haya Allah ya ba su na kansu, masu jari Allah ka ƙara jarin, wanda babu Allah ka hore, wanda ake bin su bashi Ubangiji Allah ka warware musu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka kare mu daga sharrin shedan. Allah ka shirye mu sallah kan lokacinta. Sai ku buɗe hannu mai addu'a. Ubangiji Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya shiri ƴaƴan mu, Allah ya shiri ziyar mu, wannan gari namu Allah ya zuba albarka a ciki.
Allah ya sauka mana da alheri duniya da lahira. Iyayenmu, malamanmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Bayan Allah da suke mana ƙoƙari, Allah ka musu taimako gaba da baya. Duk inda muke addu'o'in nan da gunda muke saukan nan ta Alqur'ani da zaman da muke irin wannan addu'o'i, Ubangiji Allah ka biya mana buƙata gaba ɗaya. Ni'imomin da kai mana, Allah mun gode ma. Addu'a mun yi, mun yi, ka amsa, yanzu ma Allah ka amsa mana. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka haɗa mu da ainihin alheri duniya da lahira. Bismillahir rahmanir rahim. To addu'a zai to Allah saka da alheri, Allah ya ba da lada. Yana da ƙoƙari malam. Ai malam, masoyan mu duk inda suke, Allah ka saka musu da alkhairi, saboda sun yawaita masoyan, ba sai mun sa sunayensu ba, amma suna da yawa. Eh, suna da yawa ƙwarai da gaske. Ga sunan, Allah saka musu da alheri, Allah sa mu gama lafiya. Sai mu yi annabi salati tukunna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka